Assalamu alaikum. A bidiyon mu na gaba shine bidiyo na P2P. Ya za a yi ku sako kuɗi daga cikin bankin ku ya shigo zuwa cikin exchanger ku, ma'ana ku sayi dala ko kuma wani coins daban. Da farko kana buƙatar idan ka shigo cikin Binance ɗinka, sai ka taɓa kan wannan wajen da aka sa P2P trading ɗin nan. Idan ka tashi, sai ka taɓa kan shi. Kamar yadda kuke gani, ko ku ne ma idan kuka shigo, first one zai fara ajiye ku a nan wajen normal P2P. Za ku danna OK ɗin nan. Kun gan shi, wannan kasuwa ce ta siya da siyarwa, kowa ya kasa kayansa. To kai da kake beginners, kana so ka ya harkan ka cikin aminci ba tare da ka shiga wata matsala ba, direct ka garzaya zuwa express, nan wajen da aka sa express. Idan mun taɓa express, ka tabbatar wannan wajen a NGN yake, ma'ana Nigerian Naira nan. In har ba NGN yake ba, ba zai haɗa ka da mutanen ƙasanka ba, ba zai ma odar taka ma ba za ta hau ba, ba zai yiwu ba, saboda za ka kalli bankunan ba irin na ƙasar ka ba ne. Wani ma ta email zai ce ka tura mar kuɗin. To ka tabbatar nan wajen ka mai da shi zuwa NGN. Nan sai ka rubuta adadin kuɗin da kake so ka sayi dalan da shi. Alal misali na 10,000, ko kuma bari mu sa na 20,000. 20,000. Kun ga za mu sayi dala ta 20,000, mun rubuta ta nan. Sai ku danna wannan wajen da aka sa buying with zero fee ɗin nan, sai ku taɓa shi. Gashi nan sun faɗa mana za su ba mu dala 22. A kan wannan farashin za mu sayi dalar 909. Mun amince, sai ka ce eh, ka amince. Gashi nan confirm purchase daga nan ƙasa, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai shigo da kai kan trade ɗin. Kun ga baki ɗaya trade ɗin da aka muku creating, gashi nan order ɗin naku minti 14 ake so ku kammala komai da komai ka samu ka biya shi. To direct idan kana so ka biya ɗin, sai ka danna wannan wajen da aka sa make payment ɗin nan, nan sai ka taɓa shi. Kana taɓa wajen za ka kalli details na shi wanda za ka tura kuɗin. Gashi nan sun bani wani, wannan Bahaushe ne ma. Ga nan bankinsa PalmPay Bank, ga sunan shi Manasi Bauta Sale. Manasi Bauta Sale, ga account number shi, ga sunan bankin shi. Kun fuskanta ko? To sai in danna wannan wajen yi kwafi na account number ɗin. Wannan wajen shi za ku taɓa. Kun ga na yi kwafi na account number ɗin shi, ga kuma sunan shi na gani kamar yadda kuke gani, ga sunan bankin shi. To sai in tafi cikin application ɗina da zan tura kuɗin, sai in ce da Kuda zan tura. Idan na shigo Kuda, in garzaya wajen tura kuɗi, ya danganta da kai da application ɗin da za ka tura. Sai in taɓa send. Idan na taɓa send, sai in taɓa, sai in sa sunan bankin nashi, PalmPay. Kun ga PalmPay. Sai in paste na account number ɗin nashi. Yauwa, kun ga gashi na ya bani sunan nashi, duk da bai sa complete ba, amma wannan shine Manasin Bauta Sale. To sai in taɓa nan next. Idan na taɓa, sai in sa 20,000 daidai, kar ka ƙara ko kwabo. In sa narration. Wannan ya danganta da bankin ka na tambayan ka narration, komai ma za ka iya sa, ni dai na sa komai ne. Yauwa, kun ga na tura masa 20K, ta riga ta tafi. To sai ka dawo sai ka yi sake yin minimizing, sai ka koma cikin Binance ɗin naka. Bayan ka tura kuɗi ya tafi, idan ka dawo cikin Binance ɗinka, ka taɓa wannan wajen da aka sa transfer notifying seller ɗin nan. Nan ka tabbatar in har ka tura kuɗinka ya tafi, ka zo ka taɓa wannan wajen da nake muku alama a kan shi. In har baka zo ka taɓa ba, to order cancel za ta yi. Daga zaran wannan time ɗin ya ƙare, tun da minti 14 aka bamu, ga yar mun ci minti 2, to direct order za ta yi cancel. Ka tura kuɗinka a iska. Sai dai idan Allah ya taimake ka, mai tsoron Allah ne, ku yi magana ta chat ya dawo ma da shi, amma dai risky ne. In har ka tura kuɗinka ya tafi, ka zo ka tabbatar ka taɓa wannan transfer notifying seller ɗin. Dole sai ka zo ka taɓa shi sannan zai samu daman sake maka dola ɗin. Kun ga na taɓa transfer notifying seller. Kun ga, to yanzu zan tsaya in jira shi. Shi kuma sun ba shi wannan time ɗin. A cikin wannan time ɗin zai tabbatar da kuɗi ya shiga cikin bankin shi. In har wannan time ɗin ya ƙare bai sake mun kuɗi ba, direct dan zo in danna wannan wajen da aka sa appeal ɗin domin na yi appeal nashi. Amma before na yi appealing nashi, ma'ana na shigar da ƙarar shi a Binance, zan fara yin chat da shi a nan wajen da kuke gani. Nan idan na taɓa, chat ne zan yi da shi. Sai ka yi chat da shi idan bai sake ma ba. Kun ga yana online. Ta yanda za ku gane mutum yana online, gashi nan yana online. Kun ga wannan a Binance ta aminta da shi, har ta ba shi, har ta masa verifying. Kun gane ba? Wannan narration ɗinsa ne, ce pay and online, yana online kenan.
To nan ne za ka taɓa yi ku yi chat da shi. Duk message ɗin yanzu da ka tafa ka tura mishi, zai kalli message ɗin. Kun fuskanta ba? Shi ma kuma zai maka reply. Nan dai wajen chat ne da za ku yi a junanku. Idan kuma kuka fuskanci ba za ku sasanta ba, direct sai ka yi appealing nashi. Ka yi appeal nashi, Binance za ta ƙwata ma a hakkinka. Kun ga har ya sake min dollar ɗita. Gashi nan kun ga done. Ya kalli wannan kuɗin da na tura masa, ya tabbatar da ya ga kuɗinsa. Gashi nan done. Shikenan, na kammala wannan trade ɗin, na riga na sayi dollar. Kamar yadda in na dawo za ku kalle ta. Bari in dawo nan kan funding wallet sai in yi refresh. Yauwa, gashi nan ma kun ganta. Kun ganta? Gashi nan ta haɗe a kan main balance ɗina. Na yi refresh za ku ganta. Kun ganta? Dala 22. Haka ake siyan P2P, haka ake siyan dollar. Ba ka da wata damuwa. In har dai ka bi wannan strategy ɗin, ba wani damuwa. Kun fuskanta ba? Za ka sayi dollar hankalinka a kwance, ba sai wani ya siya ma ba. Idan ka sayi dollar a nan za ka fara ganin ta kan funding wallet. Nan spot wallet, kamar yadda jiya na nuna muku yadda ake yin transfer daga funding zuwa spot. Nan spot wallet dole dole tana nan, sannan za ka iya siyan coins ko wani abu. Amma funding wallet nan ne wajen ajiyar ta. Idan za ka yi transfer daga spot wallet zuwa funding wallet, babu wani charges da za su ma, free ne. Ga na wajen transfer ɗin kamar yadda na nuna muku a bidiyo na jiya. Haka ake P2P. Kun ga yanzu an na sayi dollar successful. Saura ta siyarwa, bari in yanke bidiyon nan na muku.